Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. 'Yar Najeriya, kashi na 27. Dallati ya ƙara da cewa yana yi wa Hasna'u fatan kwanciyar hankali ne yanzu a gidan aure. Dan ba zai bari wani ɓangare ya ƙara tsangwama ta ba, saboda amana ta ya ɗauka har gurin Allah a matsayinsa na shugaba mai adalci. Idan auren nan zai janyo mata matsala, to gara a bata ta karatunta ta gama, ya nema mata aiki, ta dogara da kanta hankali kwance. Tunda alhamdulillah, Hasna'u yarinya ce mai mutunci, kuma yana mata kyakkyawan zato na ko babu aure, to za ta riƙe mutuncinta. Amma auren shine dai mafi a'ala a gare ta. Wannan ya ƙara Hasna'u kima a idon Sahib, ganin ta samu gatan da a da ba ta da shi a gurin iyayen ƙwarai masu mutunci da sanin ya kamata. Sun rabu da Hakimi akan cewa kwana 3 masu zuwa zai zo tare da iyayensa, kuma da komai da komai na auren za su taho. Dan shi da Hasna'u ba sabuwar alaƙa ba ce, babu buƙatar sabuwar fahimtar juna. Sosai Hakimi ya sa musu albarka shi da Malam Saminu. Suka dawo gidan Hasu, lokacin Hasna'u na alwala a bakin rijiya. Jin magana Saib daga waje sa gabanta ya faɗi, ta yi saurin mai da hijabinta. Hasu ce ta fara shigowa, sannan shi. Ya dube ta yana faɗin, Hasna'u zo mu tafi, mun yi yamma da yawa. Hasna'u kokanta a ƙasa ta ce sai dai gobe zan koma, saboda goben lakcar yamma ce da ni. Sai bai ce to da kyau, ni ma hakan ya fiye min. Ki ce kwana kaba ya kama ni, sai a gyara min ɗakin soro. Hasna'u ta ɗauka Saib da wasa yake. Amma yadda ta ga yashan take akan tabarma suna ta kwasa hira shi da Hasu, ta tabbatar da gaske yake yi. Tana jin Hasu na bashi tarihinta, salsala da nasabin mahaifinta, har da labarin Bafa Salihu da ke ƙauyen Ɗan Zabuwa, wanda ta ce shi kaɗai ya rage musu yanzu a iyayensu maza, kuma ya dace je ya gaishe shi. Cikin mamaki sai bai ce wani gari kika ce? Hasu ta ce Ɗan Zabuwa. Kuma sunansa Malam Salihu na ce ma. Sai ya yi shiru yana wani tunani, amma bai jima yana tunanin ba, ya kore shi da cewa hakan ma ba mai yiwuwa ba ne, sam. Sai dai ko an yi gamo da katar na suna da gari. Hasna'u na kicin tana girka musu abincin dare, dan sai cewa wai sai ya ci girkinta, dan ya ji irin jagwalgwalanta, tunda Hasu ta ce bata iya abinci ba sai boko. Hasna'u ko ta daddage tana ta tuƙa masa tuwon shinkafa da miyar kuɓewa busasshiya, wadda ta ji busasshen kifi da daddawa da kayan ƙamshi na gargajiya, wanda ya ce sun fi masa akan kori na zamani. Yayin da Hasu ke ta zuba masa hira. Dan yau har sana'ar baban Hasna'u sai da Saib ya ji, wato jimar Fatu. Ta ba shi labarin yadda ina ta gudu da Hasna'u garinsu, wai dan kar ta auri Malam Saminu a dinga kira mata ya da zabiya ko agola. Ta ce kuma kaga sai Allah ya nuna mata, dangin uban dai babu kamar su, in ma an guje su dole za a dawo, dan in har ɗa na halali ne, wata rana da kafafunsa zai neme su wutsiya a zage. Malam Saminu da ta gudu yau shi ke ciyar da Hasna'u, sannan waɗanda ta tafi ta kai wa ‘yar, wato danginta, ba na jin ‘yan nan ta sha ta daɗi a hannunsu. Duba da yadda ta zo mana nan wurjanjan tana neman mafaka. Sai bai gyaɗa kai cikin jin imani na ƙaruwar masa, haɗi da tausayi, soyayya da kuma ƙaunar Hasna'u. Wai Hasna'u ba za ki baro madafin nan ba ne haka ki zo ki zauna ku yi magana? Hasu ta ce da Hasna'u. Ba tare da ta jiyo ba ta ci gaba da iza wutan murhun tana faɗin ai dama ni ba waje na ya zo ba, wajen ki ya zo. Sai bai ce rabu da ita gogo, haushi na take ji dan na ce zan ƙara guda biyu bayan Fa'iza. Hasu ta ce ai sai ta yi. Kai ɗan nan, ka yi haƙuri da kwanan nan ka ji ko? Ka kama hanya ka tafi kar dare ya maka. In dai da rai da rayuwa, wata rana za ka kwana ne, musamman idan ta yi haihuwar fara ta zo gida wanka. Sai biya ɗan yi shiru, magana Hasu ta tuna masa da abin da ya tsaya masa a rai tuntuni. Sai da ya busa ya hura, ya ciza kafin ya ce da Hasu, gogo da gaskiya Hasna'u bata haihu ba? Hasu ta ce to wannan kan dai babu shi a zahiri, amma tun da ta iya ɓoye min batun aurenta da ɗan uwanta, ai za ta iya ɓoye na haihuwar ma. Hasna'u ta yi murmushi, kana ta ce ‘ya'yana 10 da Hassan, 5 maza 5 mata, shi wa ya san ‘ya'yansa nawa da Fa'izan. Ja'ira ‘yar nema, in ji Hasu. Sai biya miƙe tsaye yana laliban mukullinsa daga cikin aljihunsa, kafin a hankali ya ce goben ƙarfe nawa zan zo in maida ki makaranta. Na bi shawara Hasu, gara in tafi gida. Zaman nan na ba zai haifar mana da alkhairi ba, dan na ga alamar rigima kike ji da ni. Hasu ta ce ƙyale ta, yi tafiyar ka wajen matarka inda za a tarairaye ka, ita ta tsaya kishi a yi ba ita. Sai biya yar dariya sannan ya taka zuwa ƙofar kicin ɗin. Daga tsaye ya ce Hasna zan tafi. Ba tare da ta jiyo ba sakamakon hawayen da ta ji sun ciko mata idanu, tuna cewa wajen matarsa zai kwana. Uncle Sahib ɗinta. Ashe tuni wata ta riga ta samun shi. Watan da ta tabbatar bata kai ta sanin darajarsa ba, amma ta ɗauke mata shi. Wannan bakin cikin shi yasa Sahib ɗin ma ya fice mata a rai, ta rage ɗokinsa da sakar masa fuska.
Abincin da ka sa ni dafawa kuma fa, ta faɗa cikin jin kuka na son ƙwace mata. Ki zuba min zan tafi da shi, ni da Daɗi barista za mu ci. Dan dai ya tabbatar da gaske na ga Hasna'u har ma girki ta yi min. Hawayen da ke cikowa idanta suka gangaro, shi kansa baya son tafiyar, amma ya ga hakan shi ya kamata. Dan a yadda yake jin sa yau, idan ya keɓe da Hasna'u, hakan zai iya zama masa illa. Gara ya lallaɓa ya tafi Kano, ko ba komai zai samu ya maneji da waccan ta gidan kafin zuwan Hasna'u. To ka jira ni a mota zan kawo maka abincin. Sai ya limshe idonsa kaɗan, ya amsa da to. Sannan ya juya ya bar ƙofar kicin ɗin zuwa wajen motarsa. Hasna'u kuma ta juye tuwon da ta yi masa malmala biyu masu kyau a cikin wata kula da Husaini ya siya mata. Ta je bayan ɗakin Hasu ta yi kukanta mai isarta, har da shasheƙa, sannan ta wanke fuskarta ta ɗauki abincin, ta sa hijabinta ta bi shi har mota. Duka suna kallonta, sai da ta zo wuciya ta gabanta ta ce, In dai mace ta ce kishin banza za ta sa a ranta to ita ce a wahale. Namiji dai ɗan lallashi ne, kishiya kuma ba kanki farau ba." Ita dai bata ce komai ba, ta fice ta tarar da shi a motar. Ya kwantar da kai a sitiyari, tsakanin tunani da bacci bata san wanne yake yi ba. Da gaske labarin aurensa ya rage mata ɗokinsa, dan ba abu ne mai sauƙi ba. Ka yi haɗaka da abin da zuciyarka ta afi a kansa shekara da shekaru, rana ɗaya kuma ka raba shi tare da wata daban da baka taɓa sani ba. Duk da dai Nusi ta gaya mata tuntuni cewar yana da matarsa, kuma ba kowane kare da doki ne ke shiga gidan Wammako ba. Shi ma kuma idan bata manta ba, ya taɓa gaya mata akan hanyarsa ta zuwa Kano daga Kacako cewa an kai masa kuɗin aure. Amma ina, ta kasa yin wannan uzurin da sauƙi. Shi kishin nan fa yin kansa yake yi, ba kamar yadda Hasu ta ɗauke shi ba. Sai dai a zahiri ba tunanin komai sai yake ba, sai na ranar da Allah zai mallaka masa Halimatu Hasna'u. Dan wata irin soyayya ce take cin zuciyarsa, tana fusgar ruhinsa da gangar jikinsa gaba ɗaya, bai san kuma ya zai yi da ita ba. A wancan lokacin da Hasna'u ke sakandare, akwai soyayya amma babu sha'awa. Yanzu ko wata irin sha'awa ce yake mata, musamman ma yau. Shi yasa ya bi shawara Hasu babu ko musu, ta koma gida don zai fiye masa alkhairi. Ya yi sai gashi, ya ji tattausan muryarta a tsakiyar kansa ba tare da ya san ta fito ba. Sai ya ɗago a hankali ya dube ta, sannan ya buɗe ƙofar ya karɓa. Da ta kalle shi sai ta ga idanunsa sun kankance sun kaɗa sun yi wani irin launi, kamar yana cikin damuwa. Ya karɓi flax ɗin da ta miƙo masa ya aje a gefensa yana faɗin goban ƙarfe nawa zan zo in maida ki. Kuma na gode da girki. Sai ta kaɗa kai tana faɗin ai ba sai ka dawo ba yayi sai. Na saba komawa da kaina. Dan Allah kar ka wahalar da kanka, tuƙi akwai wahala. Allah ya kiyaye ina nan ki riƙa yawo da kanki. Ai ba za ki sake shiga motar haya ba Hasna. Ni ne zan riƙa kai ki duk inda za ki je. Sai ko idan a cikin makaranta ne, wannan na yarda ki yi tafiyar ƙafa. Ke ko kasuwa idan za ki je ki kira ni in kai ki. Na yi alƙawarin aje ko me nake yi akan hidimar ki Hasna. Take ta ji wata ƙwalla ta zubo mata. Ba za ta iya bayyana yadda ta kewar wannan kulawar ta Sahib ba, ko da kuwa a kalaman fatar baki ne kaɗai. Ka tafi ya Sahib, ka yi dare. Ina gaishe da Daɗi, da mama, da Nusaiba. Ita kuma ɗayar fa, kashi ta miki a tsakarka da ba za ki aika mata da gaisuwa ba? Wa kenan? Dan ita har ga Allah ta mamanta da ita. Sai ya tsare ta da idanu. Matar Sahib mana. Hasna'u ta saki wani murmushi iya fatar baki wanda ya taɓa har ran Sahib. Ta ce yayi Sahib ina gaishe ta. Shikenan ka ji daɗi? Sai ta juya masa baya, jan hawa ya ƙara tunkuɗo mata da gaske. Shi kuma ya kunna motar kamar baya son tafiya. Kuma da gaske ba tafiyar yake so ba, sai dai ta zame masa dole ne. Ɗauko min wayarki. Ta juya zuwa cikin gida ta ɗauko masa. Ya karɓa ya sa mata lambar sa guda uku. Ya yi mata saving da sunan da shi kaɗai ya san ma'anarsa, sannan ya tura mata wasu kuɗin a ciki bayan wanda Aliya ta saka mata. Ki aje wayarki kusa da ke, da na isa gida lafiya zan kira ki. Hasna'u ta ce a aya sai kada mu fara hakan. Sai ya mata wani irin kallon ƙarin bayani. Ita ma ta jefe shi da tambayar da ya kasa amsawa. Yanzu idan kana gidana ita ma za ka riƙa kiranta da daddare ne? Sai ya kasa ce mata komai, sai sakar mata ƙwayar idonsa da yayi. Ita kuma ta ci gaba da faɗin to abin da baka so a maka kada ka yi wa wani. Mu kwana lafiya. Na gode. Ta juya ta shige cikin gida tana sharar ƙwalla. Dan magana auren Saif har yanzu ta kasa saba da ita. Ta kasa zama daidai a ranta. Ta rasa a matsayin da zuciyarta ta karɓe ta. Wani irin tukuki take sa mata a zuci, tukuki da bata taɓa jin irinsa ba. Amma zuciyar soyayya da adalci na ta kare Saif cikin adalci na so da ƙauna. Ke ma fa kawunki ya miki aure, sannan ke ma biki cika mutum ba. Ba shi ya cika mazantakarsa ta samun lafiyayyen mace kamar sa, ya haɗa ku ku biyu, ya cike tawayarki. Wannan shine adalci a gare shi. Ke ma kuma adalci ne a gare ki a gurin mahaifiyarsa da ba ta son ki dalilin tawayarki. A dalilin magana auren Saif, ta ji marmarin ganinsa ya ragu a ranta. Dokantuwar ta ga haɗuwarsu ya ragu.
Amma sansa da ke dankara a ƙasan zuciyarta babu abin da ya girgiza shi, sai ma abin da ya ƙaru. Yanzu ne ta san tana son Sahib, wani irin so da ya ƙaru a dalilin kishi, har bata ma sanya za ta yi da shi a cikin ƙirjinta ba. Ya jima a gurin kafin ya ja mota ya tafi, babu kuzari ko ƙanƙani a tare da shi. Amma tuƙi yake cikin nutsuwa har Allah ya kawo shi birnin Kano lafiya. Sahib, ɗan maman shi, da gaske din namiji sunansa namiji? Ko shigowar motarsa Fa'iza bata ji ba, saboda ta ƙure sautin Nancy Agram a falanta tana ta saurare. Ta ci gayanta yadda ta saba, ta zauna tana ta latsa wayar hannunta, sai kawai ta ji sallamarsa a falo. Kusan daskarewa ta yayin da take zaune, ta yi suman wucin gadi na razana, don bata zace shi a ranar ba. Tunda ya tafi bai kira ta ba, ita ce ma ta kasa juriya ta kira shi ɗazu. Kuma bai bari ta gama bashi haƙurin ba ya katse waya ya ce yana tuƙi. Bayan nan ta ci gaba da gwada amma ba ta samun sa. Wayar na kashe, ashe yana hanya. Ita kuma ba wani abu ne babbar damuwarta ba a yau. Kayan matan da ta dankara wa cikinta ne suka fara cutar da nutsuwarta. Don haka yanzu da ta gan shi ya shigo, duk da ba sakin fuska kamar kullum, sai ta ji kamar an yi mata rahama. Bai tsaya a falon bai wuce gabanta zuwa ɗakinsa. A hankali ta ce sannu da zuwa. Ya amsa yana tafiya, yauwa sannu da gida. Sai ta tashi ta bi bayansa, ba tare da ya san ta biyo shi ba. Sai da ya kama rigarsa zai cire, ya hango ta ta madubin ɗakin. Da sauri ya fasa cirewa yana faɗin waye ne, sannan ya juyo yana mata wani irin ƙasƙantaccen kallo mai nuna magana da kike tunani ta wuce bata wuce ba. Fa'iza ta soma matsar ƙwalla tana matsowa gaban shi. Dan Allah dan Annabi ka bar zancen na ya wuce Sahib. Na tuba, na bi Allah na bi ka. Dan Allah ka yi haƙuri komai ya wuce. Yau sati guda kenan ban ganka ba. Ka san yadda nake ji kuwa a raina? Idan ma wani horo ne na ji a jikina wallahi, fiye da yadda kake zato. Na fi ka jin ciwon abin da ya faru da ni, amma ka sani wannan tsautsayi ne da 'ya'ya mata ɗaiɗaiku kaɗai ke iya tsallake shi. Sai biye saurin katse ta da faɗin wai kin ji na ƙara ta da zancen nan ne? Na ce miki ban tambaye ki ta ya hakan ta faru ba. Ko waye shi, ko wani abu da ya danganci hakan. Saboda ba abin da ya dame ni ba ne. Ina da abubuwa da yawa a kaina, ina da abubuwan yi a gabana waɗanda suka sha gaban wannan. Amma ki sa a ranki baki da cikakkiyar darajar mace a idona, wallahi babu. Kuma zan ci gaba da zama da ke albarkacin mahaifiyata, sannan zan ƙara aure nan ba da jimawa ba. Maganganun ba su ba Fa'iza mamaki ba, tunda dama ta ji a bakin mama. Fatanta yanzu shine komai ya shige a tsakaninsu, ya daina fushi da ita, ta samu ya raba ta da abubuwan da ta ɗirka wa cikinta. Dan Sanato Ladi ta ce kwana 7 ta bata idan abubuwa ba su gyaru a tsakaninsu ba, to za ta sa babanta ya raba auren. Shi dai sai biso yake ta bashi waje ya samu ya shiga wanka, dan ba ƙaramin gajiya yayi ba. Amma Fa'iza ba ta da niyyar fita. Ta je toilet ɗin ta cika masa ruwan wanka ta fito, jikinta har wani rawa yake. Sai ya ki tuɓewa a gabanta, da kayan jikinsa ya shiga toilet ɗin, ya rufo ƙofar har da murza mukulli. Ina dalili, za a sa shi a gaba kamar wani talabijin. Wannan naci har ina. Dan murmushi mai ciwo Fa'iza ta yi, a ranta ko ta ce an yi mai wuyar tunda dai har ka bar zancen. Sai na wanka yana tunanin al'amarin Fa'iza. Uzuri kam na dole ya yi mata, amma ya kasa sakin jiki da ita. Ya kasa jin sha'awarta akan karan kansa, duk da cewa ba ta da makusa. Ta ma fi zabiyar tasa daidaituwar launi, amma ba a nan take ba, abin daga zuciya ne. Dan ita ke baiwa gangar jiki umarni, kuma ta ƙi yin hakan. Sai dai bai sani ba ko zuwa can gaba, Allah shi ya fi kowa sani. Yana fitowa daga wanka sai ya ga ɗakin da dim light, an kashe wutar, sannan an feshe ɗakin da wani irin turare mai kashe jikin duk wanda ya shaƙe shi. Sai ya soma laliban makunnin fitila. Fa'iza ko ta maza ta maƙalƙale shi, tana ci gaba da ban haƙuri tana fidda zallan maitata a fili. An ce a rashin uwa ake uwar ɗaki, kuma tsuntsun da ke hannunka shine tsuntsu. Don haka Fa'iza kamar wancan karan, wannan karan ma ta sha wahala samun kan Sahib. Maman Farida ta mata alƙawarin yau ko sunan uwarsa sai Sahib ya manta. Amma me? Eh, da gaske ta samu kansa fiye da darensu na farko. Amma maimakon sunanta da iyayenta suka raɗa mata, wani suna ya shiga kiranta da shi wai shi Hasna. A cikin kalamansa kaɗan ta fahimta, ta ji yana faɗin na gode Hasna, don Allah ki kasance tare da ni har abada. Ina matuƙar son ki. Na baki dukkanin soyayyata da duk abin da nake da shi. Hasna'u kin sani? Fa'iza ta ji kamar ta haɗiyi zuciya ta mutu ta huta, amma ta tuna nasihar Nusi. Dole ne ta haɗiye ta yi kamar bata ji ba. Da safe ta shirya masa karin kumallo, sosai ya ci tare da Nusi da ke gefensa. Fa'iza ko kallonsa kawai take tana tuno sunan da ya kira ta da shi jiya. Hawaye suka ci ciko a idanta. Da gaske kayan maman Farida sun yi kyau, amma sai bai san sunanta ba ne yake kiranta da Hasna'u. A daidai lokacin aka kira Nusaiba a sassan mama ta fita ta bar su, shi kuma ya shiga shirya kayan da zai wuce da su Abuja. Fa'iza ta shigo, ya dube ta da kallon rahama domin ta sha gayu ba na wasa ba, kuma ta yi kyau sosai. Ta zauna a kujerar da ke gaban madubi.
Ya ɗauke kansa daga barin kallonta yana faɗin, "Yau Fa'iza, ni zan wuce, in kina buƙatar wani abu ki mun waya." Fa'iza ta haɗiye wani mugun yawu kamar suka allura a maƙogaranta. 250,000 suka kashe akan gyaran nan, amma sai na nufin kwana ɗaya kawai zai mata ya tafi. Ita yanzu ne ma ta ji tana buƙatarsa a kusa da ita, don ta san ainihin baiwa da kuma nasibin da Allah ya masa. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ashe dama ka san sunana, amma kake ta kira na jiya da wani suna wai shi Hasna'u?" Sai biye wani irin sak, ya tsaya daga haɗa kayan da yake, ya kuma kasa ɗagowa. Tsakani da Allah bai san da hakan ta faru ba, kuma bai san yayi ba. Ki yi haƙuri, shi ne kawai abin da ya faɗa, tare da karɓar laifinsa a cikin ransa, kuma ya tabbatar bai kyauta ba. Fa'iza ta yi narai-narai da ido. Ai haƙurin da zan yi sai kawai shine kai ma ka yi haƙuri da tafiya gobe. Wallahi ina buƙatar ka. Na rantse idan ka tafi ka cutar da ni, kuma Allah zai saka min. Sai kuka har da shasheƙa. Ka tuna ba kai min kwana 7 da addini ya ce kai min ba. Ka tsallake ni ka kama gabanka. Amma haka na zauna ne ta haƙuri. Yanzu kuma kawai kai min kwana ɗaya ka ce za ka wuce? Duk kawaici na ka ƙure ni Sahib. A sa na zama mara kunya. Amma gaskiya idan ka tafi ka tafi da haƙƙina, kuma wallahi ban yafe ba. Sai ya jefar da rigar da ya ɗauko a cikin jakar yana faɗin, shikenan, na ji zan tsaya. Amma bari na faɗa miki wani abu. Ya yi ƙasa da murya kamar baya son wani ya ji abin da zai faɗa, duk da yana da tabbacin su kaɗai ne a ɗakin. Ba na son wannan cushen da kika yi jiya. Ki tuna ni likita ne, dole ne kuma na kare kaina daga gunoriya. Duk wani abu naku na mata na sani. Wannan abin da kika cusa jiya, na gane sarai, don na ga abin da ban saba gani ba a tare da ni lokacin da na zo tsarki. Kuma wallahi ba zan lamunta ba, don ina son lafiyata fiye da yadda kike zato, saboda ban ko fara morarta ba. Ni natural ne kuma ina son naturality. In kuwa kika ƙara amfani da su, to wallahi sai dai ki nemi wani saifi ɗin ba ni ba. Kin ji na rantse miki. Kamar Fa'iza za ta nutse a ƙasa don kunya haka ta ji, ta yi wani irin duka da kai kamar ta ce ƙasa ta tsage ta shiga. Shin sai ba wani irin shi'umin mutum ne haka? Amma sai ta saurin kawar da wannan tunanin da cewar bai kamata ta yi mamaki ba don ya san komai akan mata. Bata gama tunanin ba ta je yana faɗin, na dai gaya miki. Ki daina wannan cushe-cushen. Na gaya miki, na ƙara gaya miki. Ba na so. A hankali Fa'iza ta gyaɗa kai tare da share hawayenta. Ka yi wa mama alƙawarin adalci. Ka yi wa daɗi barista alƙawarin adalci. Zuciyarsa ta tunatar da shi. Da haka ya saki fuska. Kafin ya kalle ta ya ce, to ya ake ciki zancen karatunki? Kin gama ne ko yaya? Take wani daɗi ya lulluɓe Fa'iza. Ta ce, na gama waccan shekara. Sabis dai zan fara, kuma ban san garin da zan zaɓa ba. Sai ya ce, to ai ko gara ki gaya mama ta kai ki Abuja. Saboda ni ma zaman kanan kwanan nan zai mun wuya. Abuja kuwa duk weekend ina can. Mama ta san shugabannin NYSC sosai, ki mata magana. Habawa, daɗi kashe ni, in ji zuciyar Fa'iza. Tuni ta saki jikinta, shi ma ya saki jikinsa ba kamar da ba. Kada ran kada handi haka suke hirar karatun. Ya ƙara gaya mata zai yi aure nan ba da jimawa ba, amma ko za su zauna da Hasna'u ba yanzu ba, tunda za ta yi shekara ɗaya a Abuja. Hasna'u. Lalle wannan shine sunan da ya kira ta da shi daren jiya. Ashe sunan zabiyarsa ne? Fa'iza ta haɗiye wani irin yawo mai ɗaci, don ta gama fahimta idan tana son cin riba zama da Saib a matsayinsa na mijinta, to sai ta koya kanta juriya akan zabiyarsa, kamar da yadda Nusaiba ta faɗa mata. Ta yarda ba ƙaramin so yake mata ba, ta kuma yarda da duk abin da Nusaiba ta faɗa mata akan ta gaskiya ne. Sunanta Hasna'u? Fa'iza ta faɗa da wani irin shagiɗaɗɗiyar murya. Aiko ambata sunan nan da ta yi, sai ya tuna masa da alƙawarin da ya na zuwa ɗauko ta daga Kabo. Wannan Fa'izar duk ta sa ya manta shaf. Sai ganin sai ta ya miƙe ya zarmi kullum mota a maimakon ya bata amsa da ta tambaye shi. Kamar dai ambatan sunan da ta ya tuna masa da wani abu muhimmi ne wanda ya manta bai ba. Zan je Kabo, amma kamun dare zan dawo Kano insha Allah. Well play Fa'iza, na fuskanci wasanki yana kyau. Amma shin za ki ɗore? Za ki yi ƙarƙo? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.